Garin nan ba sai dai Allah kawai. A rayuwa dai yanzu gaba
Dan kuda. Lafiya na ji kana sambatu kai kaɗai kamar ka haɗe rediyo kana wai za ka bar gari. Me ya zafi haka?
Ai in ka ga babban garin nan ba. Sai dai in to ni ba ma ta kaddara da za ta sa babban garin nan ba. To dattijo, an ce in da in noma daga kudu. Na zo shekaran nan na noma idda ka kanwa na noma. Idda ga na shuka kanwa a cikin gona ta duk ta ƙone, takin yaƙi aiki gaba ɗaya. Na ce to ni gwanda in bar garin ba gona saura.
A to laifin ka ne. Baka tare da ƙungiyar NECAS? North East Commodity Association baka shiga ba?
Wallahi ba.
A ka mutu, ka yi kuskure. Ka yi ɓatan basira wai roƙon Allah da goge.
Gaskiya.
Kuma ka yi ganganci. Wallahi ka yi ganganci. Ai ita wannan ƙungiyar da kake gani ita ce gatan manoma. A rayuwar duniya ba wani manomi da baya alfahari da ita.
Wallahi Honorable Nuhu Baba Hassan sai da ya gaya min cewa in zo in anshi taki bashi, in anshi iri bashi, in anshi duk wani abu da na sani zai ƙara wa gona ta kuzari da ƙarfi. Na ce a'a, ni wannan bayin gani nake yi ba zan iya noma abin da zan biya su ba.
Ba bashi ba ne baka za a yi, jari ne za su baka ka taimaki kanka. Abin da ka zo ka samu ɗan ribar su ma su ɗan samu wani abu domin a tallafa wasu. Ai cuɗe nin cuɗe ka ne. Ita wannan ƙungiya da kake gani wacce mai gidanmu maganin kukan me yake jagorancinta, Honorable Nuhu Baba Hassan, bawan Allah kenan.
Nuhu Baba Hassan? Ka ce dattijo kai ma kana ciki.
Ina ciki. To yanzu zancen da nake maka, ni akalla a kasara a duk shekara sakamakon ina tare da wannan ƙungiya ta NECAS, wallahi abin da zan noma gari guda za su iya ci.
Kai.
Taki kyauta za a baka, kayan noma za a turo maka mota ta zo ta nome maka abin da kai ka shuka.
Suna ba da mota ta je taimaka noma in ka gama noman ka ka biya bashi?
Sai ka gama noman tsaf za a ciri ɗan kaso kalilan za a cira.
Kana ba da, ana baka iri?
Za a baka.
Ana baka takin zamani, na ji an ce ana bayawa in shekara ta dawo ka ba da 50%.
Kuma duka biyu za ka yi noman rani, za ka yi na damuna. Haku ai sai godiya.
Gaskiya ne.
To me za mu ce wa ƙungiyar NECAS? Do Allah do annaba ka fasa tafiyar nan. Ka dawo ka koma ka zauna, ni zan yi iya bakin ƙoƙari na in haɗa ka da mutanen nan. Kai ma ka je kai rijista, kai komai, ka samu wannan ta goma shi da manoma suke samu suka amfana. Ga manoma na yanzu sai motoci suke hawa. Kuma ka san yanzu abincin ma ba a shigo da shi ƙasar nan, kuma ba a fita da na ƙasar nan waje. Kaga namun za mu ci, mu za mu noma mu inganta shi. Wannan ai gata aka yi mana.
Baba, to gaskiya wannan magana ta kan dai haka ne Honorable Nuhu Baba Hassan. Ka san sakatarensa ma haka ice min wallahi.
Allah
Sakatarensa shi ma haka sakataren igaya min, sakatare na Yobe chapter din sakatare ice min in zo an shi taki na biya cikin sauƙi, kuma ba duka zan biya ba, in shekara ta zagayo zan ƙarasa biyan shauran. Nake ganin kamar cuta ta aka.
Ai kayi batan basira wa roƙon Allah da goge. Iya noman da aka yi ba zai iya ci da Najeriya. Kai Honorable Baba Hassan ba ƙaramin ƙoƙari suke ba. Ka yi haƙuri ka mai
Na haƙura, a na haƙura. Ai dattijo magana da kai ta taci, na koma wallahi na koma. Eh.
Haka kullum yaron nan ba abin da ban gaya ma ba. Duk zancen nan a radiyo an buga, a jaridu iri-iri an yi faɗa, an yi maganar nan, an faɗi harkar noman nan ne kan nan su ne ‘yan gatan manoma, su za su kawo manoma ci gaba, su inganta manoma rayuwarsu da rayuwar gonakinsu. Haba, ne za a ce da ne ka sai godiya. Assalamu alaikum manoma ‘yan uwana. Kamar yadda nake tare da ƙungiyar NECAS, wata North East Commodity Association of Nigeria Yobe Chapter. Ina so kuma ku kasance da wannan ƙungiya ta NECAS domin za ta taimake ku, za ta tallafa muku ku zama zakarin gwajin dafi na noma a duniya baki ɗaya. Ku kasance da wannan ƙungiya, ku zo ku yi rijista, ku zo ku yi rijista. Ina ƙara jan hankalinku domin na amfana. Saboda tsabar ina cikin wannan ƙungiya ta NECAS na amfana, sun tallafa min kusa ba kusa ba. Yanzu saboda tsabar noma idan na yi tusa sai dai ku ji ta ce wadata. Kuma a jinjinawa Honorable Nuhu Baba Hassan, yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, kuma ya ce in ƙara tunatar da ku, ku yi maza ku garzayo domin tallafi ne wanda ba gara ba zago, za a taimake ku tsakani da Allah 'yan uwana manoma.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Isa, treasurer na NECAS Yobe State Chapter. So ana hakika dai mu da mu ƙungiyar wanda muke ba da bashi ma manoma. In sun yi noma a ƙarshe da kaka kuma za su kawo mana abin da suka noma ne a ciki, za su ɗebo ko shinkafa ko dawa su kawo. To alhamdulillah, to gashi dai Mun ba su bashin kayan noma, kuma sun kawo mana abin da suka noma, kuma sun kawo mana. Alhamdulillah, suna ƙoƙari. Members gaskiya na NECAS, mu muna ba abin da za mu iya gaya musu, gaskiya muna musu godiya. Sun samu wannan bashi da muka ba su kuma sun amfana, sun ji daɗin sa, ga kuma sun ƙara maido mana shi bashi na, gashi kowa yana gani. Alhamdulillah, kuma muna musu godiya.
Assalamu alaikum jama'a. Na farko dai sunana Honorable Nuhu Babasan. Ni ne State Chairman na North East Commodity Association, Yobe State Chapter, wanda aka fi saninta da NECAS. Na farko ina miƙa godiyarmu ga shi shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, da ya ƙirƙiro da wannan ƙungiya namu na NECAS, wanda aka fi saninta ƙarƙashin Anchor Borrowers Program, wanda ita babban bankin Najeriya, wato Central Bank, ita take funding, take ba da wannan kuɗaɗen, mu kuma muke tallafa wa manoma. Sannan na miƙa godiya na ga shi gwamnan mu na musamman ma na nan jihar Yobe, Alhaji Honorable Mai Mala Buni, bisa ga ya nuna jajircewar shi wajen yadda wani hanyar da za mu iya yi ya taimaka mana ya ga wannan ƙungiya ya ci gaba. Sannan kuma shi shugabanmu na national na wannan ƙungiya, Alhaji Sadiq Umar Daware, da yadda nuna jajircewan shi akan wannan ƙungiya, muna mika godiyarmu sosai. Sannan kuma manomanmu, musamman ma na jihar Yobe, yadda suka nuna yunƙurinsu, suka nuna jajircewansu ga wannan ƙungiya, mun ba su bashi rance, gashi yanzu ka gani dai suna ta dawo mana da shinkafan da muka ba su bashi. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alheri. Muna buƙatan haɗin kansu sosai. Mun gode musu sosai. Allah ya ciyar da mu gaba, Allah ya ciyar da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya.